إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da jinjina da kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala mara iyaka bisa ni'imominsa da ya mana waɗanda ba su da iyaka. Yau muna yammaci ne na Juma'a 26 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1442, wanda ya zo 11 ga watan 12, 2020. Allah cin ikonsa ya ƙaddara wannan ziyara wacce take da dalilai da dama. Daga ciki akwai kusan kwashe shekara ɗaya da rabi, kamar yadda mai gabatarwa ya ce, a tsawon shekara 21 muna gabatar da tafsiri a cikin watan Ramadan a cikin wannan jiha ta Gombe, a wannan masallaci na Jeka da Fari a ƙofar hakimi mai unguwar Doma. Sai Allah ta'ala cin ikonsa ya aiko da jarabawa a shekarar da ta wuce ta corona COVID-19. Ba a samu damar gabatar da wannan tafsiri ba saboda halin da duniya ta shiga ciki baki ɗaya. To muna fata Allah ya tsare mu daga irin bala'o'i da annobobi da masifu da tashin hankali da fitintunu na zahiri da na baɗini. To Allah cikin ikonsa a yau an kawo wannan ziyara, kuma daga ciki akwai ɗaurin aure na Muhammad Najib, wanda ya auri Aisha, ɗaya daga cikin ɗalibai waɗanda suke halatta wannan tafsiri da ake gabatarwa tsawon shekaru, kuma waɗanda suke kulan mana da ɓangaren social media. To cikin iko ya yi tsallan baɗake, ya tsallake su Abdulkadir, ya tsallake su Umar bin Khamis. Shi Umar bin Khamis yanzu a Kano Huzaifa yana ba shi tuwo, shi kuma Abdulkadir a nan yanzu sai Najib ya dinga ba shi tuwo. To dama an ka tsaya sai wani ya zo ya wuce ka. To muna fata waɗanda suka yi auren, kai dama da matarka, to kai ka fita tuntuni daga lissafi. Su Firdausu duk kowa nan da iyalinsa su ne dama suka zama ‘yan kurar baya. To Allah ya sa albarka a cikin auren da aka yi, wanda suka yi Allah ya riƙe musu, wanda ba su yi ba kuma Allah ya ba su tagari. Kuma muna roƙon Allah waɗanda suka rasu a irin wannan yanayi na annoba, wanda muka shina da wanda mu shina ba musulmi, Allah ya ji kansu ya musu rahama, wanda kuma suke cikin larura Allah ya yaye musu. Allah muna roƙon sa kada i maimaita mana irin musifa da bala'i da muka shiga ciki, da halin tsaro, da halin tsoro, da halin tsaro, da halin tattalin arziki, da taɓarɓarewa abubuwa da dama. Allah ta'ala muna roƙon iyaye mana, muna tawassali bi asma'ihi wa sifatihi. Abin da za mu tattauna shine wato mafita daga fitintunu, shawarwari, asbabu, abubuwan da za su taimaka wa mutum ya fita daga cikin fitina. Muna fata Allah ya kare mu daga fitina ta zahiri da ta baɗini. Malamai sun tattauna ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun kalli bayanan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi akan bayyana fitintunu da masifu da tashin hankali da annobobi, annoba, Da bala'o'i da kashe-kashe da zubar da jini da yaƙe-yaƙe da rarrabuwa da hassada da ƙeta da mugunta da sharri da laifuffuka iri-iri na tsafe-tsafe, na shirka, na bid'o'i, na shan giya, na zina, na caca, na luwaɗi, na maɗigo da sauran masifu iri-iri waɗanda suka rikita duniya, da kaucewa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da watsi da alƙur'ani, da watsi da hadisai, da zagin sahabbai, da faɗa da zagin annabi sallallahu alaihi wasallama, da faɗa da malamai, da ƙin gaskiya, da tada rigima, da husuma, da musu, da jayayya. Duk abubuwa sun zo sun lalace, sun taɓarɓare a harkar duniya. To yaya musulmi zai tsira daga irin waɗannan fitintunu waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in fitina ta fitina, mutum zai wayi gari yana musulmi kafin yamma ya fita, ko yana da yamma musulmi da safe ya dawo kafiri? Kuma ya ce akwai fitan ka qita'in minal lailil muslim, wata kuma ka maujin ka maujil bahar, wata fitina yadda ka san kumfan kogi haka za ta dinga hauhawa, tana burin ƙasa, tana fantsama. Wata kuma fitina ta zamo duhu na bin duhu, duhu duhu na biye da duhu. To irin waɗannan yanayi in ya zo, wanda mun ga alamu da yawa sun bayyana, wane mataki musulmi ya kamata ya ɗauka? A nan ne malamai suka ba da mafita daga fitina guda 15. Sai kowa ya riƙe, mai rubutu ya rubutu, mai ɗauka ya ɗauka. Ka je kai nazarin waɗannan mafita guda 15 waɗanda su ne sabilun najat min alfitan, hanyoyin fita daga fitina guda 15. To fitintunu sukan zamo akwai fitanu fiddin, akwai fitintunin da a cikin addini suke faruwa, ko a babin aƙida, ko a babin ibada, ko a babin mu'amala, ko a babin akhlaq. Sannan akwai fitintunu na dukiya. Ita wannan dukiya, masu fashi da makami dukiya suke so, masu garkuwa da mutane dukiya suke so, ga cin kuɗin ruwa, ga riba, ga sata, satan ma tun daga sama har ƙasa, ga sane, ga ƙwace, ga damfara, ga cin hanci da rashawa, da sauran hanyoyin da ake cin dukiya bi gaira haƙƙin. Fitintunu na dukiya kenan. Kowa ya haukace sai yayi kuɗi, sai yayi ƙaton gida, sai yayi ƙatuwar mota, sai yayi ƙatuwar waya, sai yayi kyakkyawan mace, sai yayi manya-manyan kaya, sai yayi ƙaton gida a unguwar da ba mai gida irin wannan. Ta kowace hanya ba zai jira halal izo ba, ya haukace yana neman kuɗi ta kowace hanya. Ga alfitanu fin nisa, cikin harkan mata. Dama ya ce wa taqud duniya wa taqun nisa. An saki mata, an ki a suturta su yadda Allah ya suturta su, an ki a mutunta su yadda Allah ya mutunta su, an ki a darajta su, an ki a ajiye su a inda Allah ya ajiye su. Saboda haka fitintunu na mata yana nan ya yaɗu. Ga fitintunu na ‘ya'ya, yanzu son ‘ya'ya da shagwaba ‘ya'ya ya kawo shaye-shayen ƙwaya da shan kayan maye da lalacewar tarbiyya ta yi yawa. Mutum kaga yana da ‘ya'ya amma ya ɗora hannu a kai yana rusa ihu saboda diyayen sun taɓarɓare. An nuna musu gata, ba a kwaɓarsu, ba a sa su su yi sallah, ba a koya musu tarbiyya, an bar su. Wasu ma an kai su wasu ƙasashe su yi karatu, sun dawo ba sa sallah. Da irin waɗannan fitintunin. To akwai alfitanu shubuhat wanda ta fi zuwa a cikin addini da aƙida. Akwai fitanu shahawat wanda suka fi shiga cikin suluki, wato ɗabi'a da halaye, cikin abin da mutum zai ci, me ya kamata ya ci, wanne shari'a ta yadda a ci, me ya kamata a sha, da kuma wace irin mace ya kamata a aura. To waɗannan duk fitintunin an kalle su ta fuskoki da dama, an tattara ayoyin da hadisan, an kalli cewa mafita daga fitina na ɗaya shine riƙo da alƙur'ani da sunna da abin da magabata na ƙwarai suke kai. Alkitabu was sunna wa ma kana alaihi salaful umma. Alkitabu wa ma kana alaihi salaful umma. Wannan shine mataki na farko. Mutum ya yi ƙoƙari ya riƙe alƙur'ani, domin duk wanda ya riƙe alƙur'ani ba zai taɓe ba. Allah ya ce ɗahe ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Allah ta'ala ya ce ban saukan maka da wannan alƙur'ani dan ka wahala ko dan ka taɓe ba. Da duk wanda ya riƙe ƙur'ani ba zai taɓe ba. To da ka riƙe ƙur'ani ta hanyoyin da malamai suka faɗa guda bakwai. Kai imani ƙur'ani maganar Allah ne. Na biyu, ka yi ƙoƙari ka koyi karatunsa. Na uku, ka yi ƙoƙari ka san fassararsa. Na huɗu, ka yi ƙoƙarin aiki da shi. Na biyar, ka gasgata labaransa da hukunce-hukuncensa.
Hukunce-hukuncensa daga Allah suke, don haka duk abin da ya fito daga Allah na hukunci adalci ne, duk abin da ya fito daga Allah na labari gaskiya ne. Sannan kai magani da Ƙur'ani, ka kuma nemi kariya da Ƙur'ani. Waɗannan suna ba guda bakwai. Sannan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai diraya, akwai riwaya. Mutum ya yi ƙoƙari ya san sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka fara da hadisi 40. Bai kamata a ce musulmi yana tafiya a bayan ƙasa a ce ya kasa haddace hadisi guda 40 daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Hadisi 40, in duk sati zaka haddace guda ɗaya, zaka haddace shi a wata 8. A wata 8 zaka haddace hadisi 40, duk sati zaka haddace ɗaya. In duk kwana ɗaya zaka haddace hadisi ɗaya, a kwana 40 wata ɗaya da rabi. In duk kwana 3 zaka haddace hadisi ɗaya, ka yi ƙoƙari dai a ce akwai hadisin Annabi guda 40 a kanka, wanda al'imamun Nawawi ya tace, ya tantace, tankaɗe, ya ce waɗannan hadisai 40 ko su ka haddace a rayuwarka, to za ka ga mafi yawan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansu suke kewayawa. Ya tato su guda 40. Mutum ya yi ƙoƙari ya san wannan, sannan kuma ya ƙoƙari ya dinga koyi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam qaulan wa fi'lan wa i'tiqadan. Sannan mu ƙoƙari mu san magabata na ƙwarai tun daga sahabbai da tabi'ai, ta hanyar sanin tarihinsu da rayuwarsu da zamantakewarsu da al'adunsu da yadda suka zauna har zuwa lokacin da suka koma ga Allah. Yawan karanta tarihin magabata da yadda suka yi haƙuri da fitintinin zamani da irin matakan da suka ɗauka zai sa mu ma mu fita lafiya da izinin Allah. Sannan abu na biyu, azzikiru wa du'a. Mu riƙe yawan zikiri da yawan addu'o'i. Mafi ƙarancin abin da mutum zai haddace a rayuwarsa, Hisnul Muslim min azkaril kitabu was sunna. Wannan littafi, mai littafin ya yi ƙoƙari, duk da wasu yi masa naƙadi, akwai wasu hadisai ‘yan kaɗan waɗanda ba su inganta ba da ya kawo a cikin littafin, amma kaso 90 na abin da ya kawo hadisai ne ingantattu daga cikin Sahihul Bukhari da Muslim, da hadisan da Shan Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta su a cikin Sahihu Abu Dawud da Sahihu Tirmizi da Sahihu Ibn Majah da Sahihu Nasa'i. Waɗannan littafi, ko mutum ya nemi littafin wato Alkalimut Tayyib na Ibn Taymiyyah, shi ma littafi ne na azkar wanda Ibn Qayyim ya masa sharhi, ko mutum ya nemi al-azkar na Imam Nawawi, ko kuma Sahihul Azkar. Suna da tafai da yawa waɗanda suka tattaro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka faɗi zikirori da ake a munasabobi daban-daban. Waɗannan azkar kariya ne, tsari ne daga dukkan fitintunu. Idan mutum ya riƙe zikirin Annabi zai ga abin mamaki. Sannan za ka rage ɓata wa kanka lokaci na zaman gulma, zaman annamimanci, kini bibi, tsegumi, yi da mutane, husuma, musu, faɗa, rigima. In mutum yana yawan azkar zai samu nutsuwa. Allazina amanu wa tudma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tudma'innul qulub. Akwai zikiri a munasabobi daban-daban a musulunci. Shiga gida yana da zikiri, fita gida yana da zikiri, shiga masallaci yana da zikiri, fita masallaci yana da zikiri, kwanciya tana da zikiri, tashi yana da zikiri, cin abinci yana da zikiri, shan ruwa yana da zikiri, kai hatta saduwa da iyali yana da zikiri. Sai mutum ya zama zakiru, amma na kitabu was sunna. Wannan shine zai ba mutum dama ya samu kariya ta hanyar waɗannan azkar. Akwai zikirorin da aka ware a karanta su da safe, a maimaita su da yamma. Akwai zikirorin da aka ware su a karanta su da safe kawai, ba a maimaita su da yamma. Akwai zikirorin da aka ware a karanta su da yamma kaɗai, ba a yin su da safe. Akwai zikirorin da suke biyo bayan sallolin farilla. Duka sallolin nan guda biyar akwai zikirorin da ake yi bayan azahar, bayan la'asar, bayan magariba, bayan isha, bayan asuba. Akwai zikirorin da ake a cikin sallan ma, wani zikirin a ruku'u ake sa shi, wani zikirin a sujjada ake sa shi, wani zikirin kuma ana sa shi bayan an ɗago daga ruku'u ko sujjada. Ma'ana dai ka kasance tare da Allah a kowane lokaci. Wannan zai ba mutum kariya, zai ba mutum ƙarfin imani, kuma zai goge masa munafunci daga zuciya, domin Allah ya ce munafukai ba sa yin zikiri, wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa son zikiri da ambaton Allah. Yawan karatun Qur'ani da ware lokaci musamman domin karanta Alƙur'ani. Yanzu ka duba wayarka da kake ɗagawa kullum kai awa 3, awa 4, awa 5, awa 6, kana WhatsApp, kana Facebook, kana Instagram, kana wane ne Twitter, amma wani Ba zai minti 15 yana karanta littafin Allah ba. Yanzu da za a ce duk wanda ya karanta aya 100 yau ya ɗaga hannu, sai kaga wataƙila waɗanda za su ɗaga ba su da yawa. Aya 100, wanda aka ce duk wanda yake karanta aya 100 kullum ba za a rubuta cikin gafalallu ba. Ta aya 100 ba za ka shiga cikin gafalallu ba. To yanzu an daina aya aya, shafi shafi ake yi, saboda aya ba ta shiga aya. Kowane ƙarshen shafi yana ƙarewa da aya. Ana da shafi 600 da kusan uku. Idan ka lissafa cewa za ka dinga yin takarda ɗaya duk bayan sallar farilla, za ka yi shafi 2, a rana za ka yi shafi 10, takarda 5. In kuma za ka dinga takarda ɗaya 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 duk bayan sallar farilla ka yi takarda ɗaya, za ka yi takarda 5. Biyu bayan kowace sallar farilla kana yin shafi hurhuɗu kenan, za ka yi takarda 10. 10 sau 30 nawa? 600. Kaga ka sauke Ƙur'ani a wata bayan sallar farilla. Sannan in ka raba karatun Ƙur'anin, amma yanzu kaga da mun farka waya, in za mu kwanta waya, da an ce assalamu alaikum, azkar ɗin nan ma da ake na subhanallah ba ma yi, sai kawai kowa ya jawo wayarsa. In ka shiga makabarta ma ana jana'iza, mutane suna duba wayoyinsu. Ana harami ma ana ɗauke-ɗauke na waya, ana ɗawafi ana ɗauka, ana duk abu ya riga ya taɓarɓare, ya zama wani abu daban. To sai mutum ya yi taka tsantsan. Azzikiru wa du'a, yawan zikiri da yawan addu'a a haɗe suke. Babin zikiri da babin addu'a a haɗe suke. Za ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana yawaita zikiri, yana yawaita addu'a. To mu riƙe zikiri da addu'a a wannan zamanin na fitintunu shine mataki na biyu. Sannan na uku, as-sabru wa tawakkulu ala Allah. Mutum ya cusawa kansa haƙuri da kuma dogaro ga Allah. Haƙuri shi yake kare ka daga gaggawa. Haƙuri shi yake kare ka daga, wato shi yasa malamai suka ce haƙuri iri uku ne. Akwai as-sabru alal ma'mur, akwai as-sabru anil mahzur, akwai as-sabru alal aqdaril mu'lima. Mutum yayi haƙuri kashi ukun nan. Haƙuri na farko shine haƙuri a wajen bin Allah. Duk abin da Allah ya ce a tashi a yi, ka tashi ka yi. In kai matashi ne, ka lura da abu biyar. Abin da ke lalata rayuwar matashi abu biyar ne. Na farko, in baya zuwa makaranta, baya karatun addini, baya karatun zamani, to ya ɗauko hanyar lalacewa. Na biyu, in yana saɓawa iyayensa. In dai babanka yana la'antarka, babarka tana la'antarka, kana ɓata wa babanka da babarka rai, wannan ciwon baƙin cikin da kake sa musu shi zai hana ka cin nasara a rayuwarka. Sannan na uku, in baka zuwa sallar farilla. Na huɗu, idan baka da sana'a. Na biyar, in kana shan kayan maye. Kowane matashi ya duba ya ga abu biyar ɗin nan. Kana neman ilimi, alaƙarka da iyayenka tana da kyau, kana salloli biyar a jam'i, kana da sana'a da aikin yi, ba ka shan kayan maye. To kowa ya faɗi amsa sai in bashi maki. In ka ce alaƙarka ba ka zuwa makaranta, to kai ango me ka nan? Ko amarya bata tare ba? To kaga za a tambaye ka wannan cewa kana kyautata alaƙarka da ilimi. Duk mai zuwa makaranta kaga kullun zai ji, in baka ɗauka ba yau ka ɗauka gobe. Kana zuwa makaranta addini, kana zuwa ta zamani. Ta zamani sana'a ce, ta addini neman lahira ne. To ka haɗa duniya da lahira. Sannan kana kyautata wa iyayenka, suna cewa Allah ya maka albarka, Allah ya kyautata rayuwarka, kai ma Allah ya baka ƴaƴan da za su yi maka irin abin da kake mana. Kana zuwa salloli biyar a jam'i, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. In kana zuwa salloli biyar, Allah zai kare ka daga fitintunin zamani. Sannan kuma kana da sana'a, kaga ba za ka yi sata ba, ba za ka yi ƙwace ba, ba za ka yi kidnapping ba, ba za ka yi fashi da makami ba, ba za ka yi zamba ba, ba za ka yi cin hanci da rashawa ba, kana da aikin yi. Sannan baka shan kayan maye balle lalata kwakwalwarka, ka zamo kayi marisa, ka zama matsala a cikin al'umma. To da haka waɗannan su ne, shine abu na uku. Abu na huɗu, al'ilmu wa luzumul ulama. Mutum ya zama ya sa ilimi a gama kuma ya lazumci malamai. Idan mutum yana kusa da malamai, ba ka da malami da za ka yi wa fatawa ko ka ɗauki ilimi a gurinsa, to kana da matsala. Saboda mai Ahadari ya ce, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fi. Baya halatta mutum ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah. Hukuncin Allah kuma shine malamai suke kira al-ahkam at-taklifiyya. A ce wannan abun haramun ne, a ce wannan abun mustahabbi ne, a ce wannan wajibi ne, a ce wannan makaruhi ne, a ce wannan ja'izi ne ko halal. Su ne al-ahkam at-taklifiyya guda biyar. Akwai al-ahkamul wada'iyya guda 11. A ce wannan yana da sababi, as-sababu wal illa wal mani, as-sababu wal illa wal mani, wal illa was sabab was shart. Ko a ce akwai ada, akwai qada, akwai i'ada, akwai abin da ake kira sahihu, akwai fasid, akwai kuma azima, akwai rukhsa, akwai ada, akwai qada, akwai i'ada. Waɗannan duk suna ƙarƙashin al-ahkam al-wada'iyya. Waɗancan kuma al-ahkam at-taklifiyya guda biyar: wajibi, mustahabbi, haramun, makaruhi, ja'izi. To malamai su za su yi maka bayanin wannan abin da zaka aikata a wani babi yake. Haramun ne ka bashi, ko makaruhi ne an fi so ka bashi, ko wajibi ne tilas ka aikata shi, ko mustahabbi ne an so ka aikata, ko ja'izi ne an baka daman yi da bari, duk ɗaya ne. To wannan dole sai mutum ya lazamci malamai. Wanda ba shi da malami to yana cikin hatsari. Sannan na gaba, at-tasalluhu bil ilmi wat taqwa, bil imani wat taqwa, at-tasalluhu bil imani wat taqwa. Na huɗu ko na biyar, abin da zai kare mutum daga fitina shine mutum yayi garkuwa, yayi makami da imani da tsoron Allah. Kai imani da tsoron Allah su za su kare mutum daga fadawa cikin fitintunu. Imani yazidu wa yanqusu. Al-imanu qawlun bil lisani, amalun bil arkani, wa i'tiqadun fil jinani, yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. To da haka mutum ya ƙoƙari ya reni imaninsa. Imani yana karuwa, imani yana raguwa, imani yana rasuwa, yana suma, yana salancewa, yana karewa gaba ɗaya ma har ya zama babu ko ragowan ko kaɗan. A ce imani ya warware. To mutum ya tsara imaninsa. Attaqawa kuma wasu abubuwa ne guda biyar ake fassara su da taqawa, amma sai ake takaita su a ce ka ji tsoron Allah. In an ce ka ji tsoron Allah, ana nufin ka yi abu biyar. Yi sai ka tashi ka yi, bari sai ka bari, ungo ka ce na gode, ba a baka ba ka ce na yi haƙuri, ka yi laifi ka tuba. So in mutum baya abu biyar ɗin nan ya halaka. An sa ka ka yi, ka ƙi, an hana ka, ka ƙi hannu, an baka, ka ƙi godiya, an jarabce ka, ka ƙi haƙuri, ka yi saɓo, ka ƙi tuba. To ya za ka tsira kai kuwa? Akasinsu kenan. To duk mutumin da aka sa shi ya yi, ya yi, aka hana shi, ya hannu, aka ba shi, ya gode, aka hana shi, ya yi haƙuri, ya yi laifi, ya yi nadama, ya duba, ba zai halaka ba. So waɗannan abubuwan guda biyar akasin su halaka ne, su ne ake fassara su da wato attaqwa. Sannan na shida, alishtigalu bil ibada. Mutum ya shagala da ibada, ibada farilla da nafila. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Allah ta'ala ya ce babu abin da nake so bawa na yayi irin wanda na wajabta masa. Sannan bayan wajibi, bawa na ba zai gushe ba yana kusanto ni da nafilfili har sai na so shi. Shi yasa zaka ga duk rukunan nan na musulunci guda biyar suna da farilla, suna da nafila. Tauhidi, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Faɗan wannan so ɗaya a rayuwarka, ka ƙudire a rayuwarka, wajibi ne, amma kai ta maimaita shi a matsayin zikiri kuma wannan mustahabi ne. Kullum da safe ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 100 da safe. Wata ruwayan ma ta zo a yi 100 da yamma. Idan kana wannan zikiri 100 da safe, 100 da yamma, Allah zai dinga baka abu biyar, ya baka lada biyar, ya tsare ka daga wato lada 100, ya baka daraja 100, ya kankare ma zunubi 100, sannan ya baka darajar da ba wanda ya fi ka wannan daraja a ranar sai wanda ya abin da ya fi naka. Sannan kuma ya baka kamar ka ‘yanta bayi guda 10 waɗanda suke daga cikin zuriya Annabi Isma'ila. Kaga ashe kenan dukkan farilla tana tafiya da nafilfili. Haka sallar farilla bayan azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, kowace akwai nafilfili tare da ita wanda ake kiran su rawatib. Kafin azahar, bayan azahar, kafin la'asar, Bayan magariba, bayan kafin isha, bayan isha, kafin asuba. Wato sallah biyu ce ba su da bayan bayan, da asuba ba ta da bayan, haka la'asar ba ta da bayan, amma kafin azahar, bayan azahar, kafin la'asar sai aka ce kuma bayan magariba. Kenan ita magariba ba ta da kafin magariba. Sai akwai wani hadisi da ya zo daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu qabla al-magharibi, sallu qabla al-magharibi, sallu qabla, sai ya ce liman sha'a. So wannan yasa malamai suka fitar da shi daga rawatib, tunda an ce liman sha'a. Shi ko mustahabbi ba za a ce maka liman sha'a ba, an fi son abin da za a ƙarfafa maka zuciya kai, za ki kiran sa rawatib. Kafin azhar, al-Imam an-Nawawi yake cewa akwai huɗu kafin azhar, huɗu bayan azhar. In ka hada da azhar kayi raka'a 12. Akwai huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar, in ka hada da azhar ya zama 10. Akwai biyu kafin azhar, biyu bayan azhar, in ka hada da azhar ya zama 8. To waɗannan nafilfilin ake so mutum ya kiyaye, banda kuma waɗanda suke tasowa irin salatu duha, akwai kuma waɗanda suke irin ƙiyamun layl. Yanzu sai dai ƙiyamu waya ake yi da daddare, wai kuma dan tsiyama data ta fi arha da daddare. Ha akwai wani program da zaka shiga a cikin kamfanin masu ba da data ko data su ce maka ka shiga daga ƙarfe 12 zuwa wayewa gari free. Wai dan kakkai ƙiyamun laila, kakkai tahajjudi, kakka tashi kai istighfari, sai a baka internet free, sai a ce night call free, zan kira ka ƙarfe 1. Sai mutum ya ce wai zan kira ka ƙarfe 1. Ka tashi ka istighfari kafa 100, kai salatin annabi, ka yayi lala, ya fi ka kira mutum. Wani sai ya kira ka ku awa 1 kuna hira. Da an ce wani yake faɗa a cikin wani littafi na Ta'azimus Salaf lil Qur'an cewa idan ƙarfe 1 dare yayi zuwa asuba, yadda ka san gari an waye haka zaka ji unguwanni ana tarera karatun Qur'ani. Bu haka zaka ji kamar irin ƙudan zuma ɗin nan ya taso, haka ake ji a cikin Madina in dare yayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake yawo, ya wuce ta gidan Sayyidina Abubakar ya gan shi a tsaye yana ta zabga karatun Qur'ani amma ba a jiyowa. Ya wuce ta gidan Sayyidina Umar ya ji shi yana zabga tilawa amma duk ya tashi kowa unguwar. Ya wuce ta gidan Abu Musa al-Ash'ari ya ji yana tarera tilawa, har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya ya ji tilawar tasa, ya daɗe a gurin yana jin tilawa sannan ya tafiyarsa. Da safe ya ce Sayyidina ya ce Abubakar, na wuce ta gidanka na ganka a tsaye kana tarera karatun Qur'ani amma ba a jiyowa. Sai ya ce wanda nake dan shi ya ji ya Rasulullah. Dama ni ba dan jama'a su ji nake yi ba, dan Allah ya ji ne kuma ya ji. Ya ce wa Umar, kai kuma Umar na wuce ta gidanka na ji kana zabga tilawa duk unguwar. Sai ya ce so nake in kori shedan kuma in tashi mai bacci. Ya ce to kai sai na Abubakar kaɗan ɗaga muryarka kaɗan, kai kuma Umar kaɗan rage ta kaɗan. Wata ran na ofis an taɓa kawo min ƙarar wani ladan a wata unguwa. Sai ɗaya ya buɗe Ƙur'ani. Duk unguwa sai a tashi kawai dole a ji Ƙur'ani. Ɗaya ta yi sai ya buɗe Ƙur'ani. To akwai ma'aikata da yawa sun dawo daga aiki suna so su yi bacci, shi sai ya ƙure Ƙur'ani. Sai suka same shi, ladan a dinga ragewa, ce ba kwa tsoron Allah. Ƙur'anin kuke so a daina sawa? Abin ya dame suka gaya nasa aka kira shi. Na ce aka yi ladan, ya ce wani an buɗe Ƙur'ani sai su ce an dame su. Na ce a'a, ai akwai wanda yake so ya bacci, a ɗan rage mana, a ɗan rage jama'a su ji. Shine na kawo masa wannan kisar ta Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya ce wannan kai ɗan rage, kai kuma ɗan ƙara. Wanda ya ba a ji aka ce ɗan ƙara, wanda yake damun mutane yana su bacci aka ce ya rage. Abu Musa al-Ash'ari shi kuma yana rera karatun Qur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad utita mizmaran. Al-mizmar ita ce sarewa wacce ake dan huda kara ɗin nan, ana murza shi, ana fito a cikinsa, wani sauti mai daɗi yana fita. To ya ce an baka sarewa irin sarewa Annabi Dauda. An ce in yana tsaba karatun Qur'ani irin nasa na abin nan Zabura, tsuntsaye ma in za su wuce tsayawa suke su taru a makil a ƙofar gidansa. To kun ga wannan, wato Qur'ani yanzu kusan ya zama ba kasafai ake bashi lokaci isasshe ba. Waɗannan abubuwa na wayoyi sun shagaltar da mu, kuma ma mafi yawa zaka ga ba wai ilimi ake bincike a cikinsu ba.
In ka ga abubuwan da mutane suke rubuta na shirme, mutum ya ce na ci ɗan wake, na farka, bismillah ku ga tuwo. Kuma za ka yi rubutu ka tura wanda zai amfani mutane, amma wani bai karanta ba sai ya comment. In ka duba comment ɗin da ya ka duba abin da ka rubuta sai ka ba su da alaka. Kawai Allah Allah yake ya comment da a ga sunansa a ciki. Bai karanta me ake so ba, me fa'idar rubutun ba. Duk waɗannan abubuwa sai mun lura da su a wannan zamani. Da haka abu na shida da ke tsare mutane daga faɗawa fitina shine mutum ya shagaltu da ibada. Shi yasa Sayyidina Ali ya ce radiyallahu an, idan fitina ta zo to salama yana cikin abu biyu. Yace alkhalwatu wasamt. Yace in fitina ta zo ka fita daga cikin jama'a kuma kai shiru. In ka san zamanka, Sheikh Usaimin ya fassara wannan magana ya ce idan zamanka a cikin jama'a shine fitina to ka fita, in kuma yin magana ka shine fitina to kai shiru, sai ga fitina ta yi ƙasa, ta lafa. To sannan abu na bakwai, an yi akhuzal insanu bima ya'rif. Mutum ya dinga bin abin da ya sani, sanannen abu wanda aka saba da shi na yau da gobe a cikin addini. Rukunan musulunci guda biyar ne, rukunan imani guda shida ne, rukunin ihsani guda ɗaya ne. To kakka yadda wani ya zo ya ƙara maka ko ya rage maka. Abin da ka sani a cikin addini shi za ka tsaya a kansa. Amma za a yi ta samun fitintunu, wani ya zo ya ce ma, wani ya zagi ƙur'anin, wani ya zagi annabi, wani ya zagi sahabbai, wani ya zagi hadisai. Za a yi ta samun fitintunu da za su yi ta tasowa. To kaka kuskura ka saki abin da ka sani. Sannan an yadda al'insan ma yunkir, abin da kake inkarinsa wanda ka san ba daidai ba ne, to kai watsi da shi, kaka kuskura ka shiga cikin abin da ka san ba a yadda da shi ba ko yunkaru abin da ake inkari. Sannan na tara, at-ta'awuzu billahi minal fitan. Ka dinga yawan a'udhu billahi minal fitan a cikin azkarum da muke yi na asuba, da wanda muke yi na yamma, da zikiri da muke yi a cikin attahiyatu lillah mun gama. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati masihid Dajjal. Fitnatil mahya wal mamat. Mutum ne ga neman tsari da fitinar mahya wal mamat. Fitina, akwai fitina a cikin rayuwa, akwai kuma fitina lokacin mutuwa, shine mutum ya yi mummunan ƙarshe. Sannan abin da ya fi kusa da kai ma annabi ya ce ka nemi tsari da shi. Allahumma ya uzu bika min jarus su'i wa min zawjin tushayyibuni qabla al-mashibi wa min waladin yakunu alayya rabban wa min malin yakunu alayya azaba wa min khalilin makir qalbuhu yar'ani wa ainuhu tarani in ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan azaaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka nemi tsari da abubuwa guda shida. Min jarus su'i, makoci mugu, ko a gida ko a kasuwa ko a wajen sana'a, makoci mugu ka nemi tsari da shi. Sannan ka nemi tsari da muguwan mata. Muguwan mata shine tushayyibuka qabla al-mashib, wacce saboda musifarta za ta fara maka da furfura tun lokacin furfura bata zo ba. Wa min waladin, dan da zaka so shi sanda zai zama kamar kana bauta masa. Yanzu wasu yadda suke lallashin ƴaƴansu, suke shagwaba ƴaƴansu, suke bin son zuciyar ƴaƴansu, ko Allah ya sa su abu ba sa yadda ƴaƴansu suke sa su yi. Kaga ana lallaba yaro, ana wani yaro fa baya sallah, wai a tashe shi ya sallah ma anki, wai ka bata masa rai. Yara suna barna, iyaye sun kasa musu faɗa, sun kasa musu gyara. Wani ce min ya ga wata islamiyya unguwa wani wasu masu kuɗi, wai in aka kawo yaro, su malaman islamiyya ne fa suke tashi su yi mara kiya gindin mota. Ka gaida Alhaji, ka gaida hajiya, yaro ka gane ko? Da Allah ya kiyaye.
Kai malamin islamiyya da zaka zauna a ofis a zo a gaishe ka, wai kai za a kawo ɗan mai kuɗi an kashi a mota, wai ka raka shi har bakin mota. Ina ya za a mutunta Qur'ani a haka? Ya yaro zai ga darajar Qur'ani? Ka gaida hajiya, ka gaida Alhaji, ka ce sai na zo, in baka gane ba ma na zo gida an ƙara maka. Haba ustazu. Sannan abu na 10, an yi hazara min amwalin nasu a aradihim wa dima'ihim. Ka yi ƙoƙari a wannan zamani na fitina, duk abin da aka ce dukiyar wani za a ci, to ka a ci da kai. Duk lokacin da aka ce mutuncin wani za a ci, ka a ci da kai. Duk sanda aka ce haɗa kai za a yi a kashe wani ko a illanta wani, to ban da kai. In ka fita daga ukun nan lafiya, kes ɗin da ya fi komai wahala a duniya da lahira shine jini da dukiya da rai da rayuka. Duk ta'addancin da ake yi ana yin sa ne akan abu ukun nan, ko kuɗi, ko rayuka, ko mutunci. Duk wanda zai shiga haƙƙinka ya fi shiga ta hanya ukun nan. Fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Ku kiyayi dukiyarku. Kes ɗin dukiya ba shi da kyau. Ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah hatta yuqada li shatil jalha min ash-shatil qarna. Ka kiyayi dukiyar wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ce ya san ni alkiyama. Ka kiyayi mutuncin mutane. Mutane suna ga abu ne mai sauƙi kawai kawa mutum sharri, kai masa kage, ka yada a social media ko ka yada a gidajen rediyo ko a talabishin ko a jarida, mutum ba hawa ba sauka, kawai kai masa kage ka yada. Wannan alhakin sai fa duk inda ya je sai ka je ka goge. Ba za ka zo ka wa mutum kage kai masa sharri ka bata masa suna kuma ka shiga rediyo ka shiga gida ka ce Allah ya baka haƙuri ba. Sai ka bi duk ka karyata kanka, duk kafafen yada labaran da ka je ka bata masa suna sai ka gyara. Shirarul khalqi almasha'una bin namimati albaghuna lil bura'il aib almufarriquna bainal ahibbati. Saboda ka a kiyaye mutuncin mutane da dukiyansu da kuma rayukansu. Sannan na 11, alhadaru min ash-sha'i'at wa naqal al-akhbar al-makdhuba. Mu kiyaye kanmu. Nayi wani rubutu wanda nake tambayan matasa, akwai wani ƙwararren mai shiga Facebook yake ga mu, ya ce malam ka canza mana tunani akan dalilin da yasa muke buɗe shafuka a kafafen yaɗa labarai. Na yi rubutu na ce ka tambayi kanka me yasa ka buɗe shafi, me hikimar da ta sa, me ma yasa kake rubutu, me dalilin shigarka cikin wannan harka ta social media, me kake rubutawa, me kake faɗa. Na yi wasu tambayoyi dogaye sun kai wajen 10. Na ce kuma kowa ya ƙoƙari ya bani amsa. Ina jin dai kaɗan suka ba da amsa daga ciki, saboda labaran ƙarya sun yawa. Mun yi program a jami'ar Bayero. Bayan na ƙirƙiro program ɗin, na kira Profesa a Yahuza Bello, tsohon BC na jami'ar Bayero. Na ce na ƙirƙiro wani program akan labaran ƙarya da irin ɓarnar da suke yi a duniya. Ya ce mun to za a haɗu da ofis ɗina na masallacin Juma'a na Ansaru Sunna da kuma jami'an Bayero, za a gabatar da wasu takardu, wasu fefofi akan wannan. Muka gayyato manyan baƙi, aka gayyato manyan masana daga cikin jami'a, aka gayyato limaman juma'a da manyan malamai da hamshakan furofesoshi suka zazzo, aka haɗu gaba ɗaya aka tattauna akan ya za a yaƙi labaran ƙarya da kuma jita-jita da irin ɓarnar da jita-jita take yi. Za mu ga jita-jita tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin ɓarnar da jita-jita ta yi akan waɗanda suka wa Nana Aisha ƙage da wanda suka yaɗa wasu labarai na ƙarya. To yanzu wannan social media mutum baya bincike ya ga me asalin wannan labarin. Wata ran fa Allah za a zaga, wai kuma mutane sai su dinga sharing suna tuturawa. Shi wanda ya zagi Allah watakila ba wanda ya san shafinsa, amma kai kana a shafinka akwai mutum kusan miliyan 1. Ka turawa wani ya ɗauka, kaga kun taimaka masa wajen ya yaɗa abin. In kaga abin banza gogewa za ka yi. Ko kuma a zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mutum, ko a nuna wata mata tana taka Qur'ani sai mutum ya tuttura, wai yana tura muku ne ku ga wai abin da ake wa musulunci. Ai barna kai, taimakon su kai. Yanzu maimakon mutum ɗaya ya gani ko biyar, ka jawo mutum miliyan kaza sun ga ana taka Qur'ani. Wannan ba alheri ba ne. Saboda aka saurin yin liking da sharing da comment akan abin da baka fahimta ba, to wannan yana cikin abin da yake kawo yaɗa jita-jita.
Kuma masu yaɗa jita-jita su Allah yake dannawa a cikin wuta ranar alkiyama, saboda abin da bakinsu ya keto musu ko abin da suka yaɗa na maganganun ƙarya. Nake cewa me yasa ka buɗe shafi ko group a kafar sadarwa? Don ka yaɗa addini ne ko ka kare shi? Wata manufa gare ka kake so ka yi tallanta? Siyasa ce don ka yabi wani ko ka kushe wani? Raddi ne ga abokan hamayya? Kasuwanci kake so ka yi, siye ko siyarwa? Ƙabilanci ne kake son ka yaɗa, ka soki wata ƙabila ko ka yabe ta? Ɓangarancin ƙungiya ne ko ɗariƙa ko yabo? Zumunta kake so ka yi da dangi da ‘yan uwa ko abokai? Ilmantarwa kake so ta koyo ko koyarwa, ko don nishaɗi da ban dariya, ko don sanar da cigiya, ko wayar da kai wajen yin wani abu ko barinsa, ko neman tallafi ga al'umma musamman masu buƙata ta musamman? Da me kake amfani? Rubutu kake yi? Ka san abin da kake rubutawa? Hoto kake turawa? Ka san ingancin hoton? Murya ka ɗauko? A ina ka ɗauko muryar? Hoto mai magana ka ɗauko, mai ingancinsa? Shin ka faɗa cikin waɗannan ɓangarori guda 15? Rashin ilimi, rashin adalci, rashin manufa, zafaffan kalamai, tsokana, huce fushi, ƙarancin ilimi, ƙarancin fahimta, mummunar manufa, zazzafan ra'ayi, yaɗa abin da ba shi da tabbas, gaggawar tura saƙo kafin a gama tantancewa, izgili, ba'a, shagube, gugar zana, suka, adawa da masu jayayya da tsanani, rashin tarbiyya, kwartanci ko kawalci. Wannan su ne abin da na faɗa game da wato waɗannan abubuwa, wanda juz'i ne na takardar da na gabatar a wajen wannan taro. Da haka alhazaru min ash-sha'i'at wa naql al-akhbar al-makdhuba, ɗauko labarai na ƙarya. Kuma wai sai ka ji mutum yana cewa wai in kai sharing zaka samu kaza, ko ka turawa mutum 100 zaka samu kaza, kai kuma da yake sakare ne sai ka tura ɗin. Sana abu na 12 da zai tsare mutum daga faɗa fitina shine alhazaru min alfiraqi wal Ahzab. Mutum ya kiyaye kansa daga shiga cikin ƙungiyoyi da kuma kiyaye kansa daga shiga cikin sababbin ƙungiyoyi da sababbin addinai da ake ƙirƙira, musamman a cikin jami'o'i. Akwai ƙungiyoyin matsafa, akwai ƙungiyoyi da ake kafawa da manufofi ɓoyayyu. Sai a ce wa matasa za a ba su sana'a ko za a ba su aikin yi ko za a yi kaza, ko a kafa da sunan taimakon addini, baka tsaya ka fahimci suwa suka kafa ba. Ko kaga kawai wani ya yi rijistan ƙungiya ya saka ta akan Facebook ko wasu ko waye, wai yana gayyatan ku zama members, sai ku shiga ciki ba ku sani ba. Wata ƙungiyar ta Yahudu da Nasara ce, wani mummunan manufa ake so a yada, kawai kai sai ka je ka faɗa, ƙarshe sai a ga sunanka a cikin masu faɗa da Allah ko masu faɗa da addinin Allah, ko a zagi annabi a group ɗin kuma da sunanka a ciki. So da haka kan mutum ya shiga abin da bai sani ba, a kiyaye bin waɗannan. Sannan mura'at haƙƙil ulama wal umara, mutum ya kiyaye haƙƙin mutum biyu. An ce in kana son ka gama da duniya lafiya, to ka girmama mutum uku, da babanka, da malaminka, da shugabanka. Ka girmama babanka, ka girmama malaminka da ya koya ma karatu, ka girmama shugabanka. Yau aka fi zagi a duniya? Da iyaye, da shugabanni, da malamai. Tunda an samu ɗan da ya sari babarsa da adda, da wanda ya buge babansa da kokara. Kaga iyaye, ana ta zagin iyaye, ba a girmama iyaye. Sannan malamai, kowa za a ba shi uzuri a duniyar nan, amma banda malami. Nan da nan za ka ji an ce ai malaman nan, ai malaman nan, ai malaman nan, ai ta zagin malamai. Kuma wataƙila fa shi abin da yake Allah ne ya shina, amma da ya ga kuskuren malami sai ai ta zagi, ai ta zagin malamai. Waɗannan malamai sun fiye kaza, sun fiye kaza. Malaman da ba su da albashi, ba su da fansho, ba su da garatuti, ba sa yajin aiki. Amma kuma da an ga malami a lafiyayyen mota sai a ce anya kara makalla, ina ya samu wannan mota? Ko an gan shi da riga mai kyau, ina malam ya samu wannan rigar ko ya samu wannan motar? To an samo din. Haka shugabanni, waɗannan shugabanni, shi shugaba asali a musulunci ba a zagin shugaba kwata-kwata. Ko nasiha za a wa shugaba ba a yi akan mumbari, ba a yi a wajen lacca da wajen wa'azi. Bin sa ake har gida a je a ja kunnensa. Kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Annabi ya ce in ka isa ka je gabansa ka gaya mar, amma ka faɗa kan mumbari, ka faɗa kan titi, mai kai inda Me ma'anan inda? Ka je gabansa. Ka ce ranka ya daɗe, na zo ne in baka shawara, in maka addu'a kuma in maka nasiha. Addu'a ta Allah sa yadda ka hau lafiya, Allah sa ka sauka lafiya. Allah buɗe maka ƙwaƙwalwa da basira da hikima da azanci, kai mulkin ka cikin nasara. Sannan na maka wa'azi ka ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ka akan wannan dama da ya baka. Sannan na uku, akwai abubuwan da ya kamata ka kula da su, ka gyara su, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Wannan sako ne na al'umma na ɗauko na kawo maka, ni na fita. Haka ake yi da. To ban san me ya faru ba yanzu, su ne ba sa ba da ƙofa a je a gansu, ko kuwa a'a sun fi jin irin wannan ɗin. Amma a musulunci, ƙa'ida ta musulunci, shugaba zuwa ake a zauna da shi a gaya masa gaba da gaba, ba kwaɗayi ba tsoro, ba kwaɗayi ba tsoro. Ba ka je dan a baka wani abu ko ba dan kana za a maka wani. Shi yasa annabi ya ce inda sultani, ba inda mimbar ko inda social media ba, a inda ka je gabansa ga ka gashi. Shi ranka ya daɗe, mun zo ne mu maka wa'azi, mun zo ne mu maka nasiha ko mu maka addu'a. Nauyi ya hau kanka, kana buƙatar addu'a, kuma kana buƙatar shawara, kuma kana buƙatar a yi maka nasiha. Inda sultanin ja'ir, a je gabansa in ji annabi a gaya masa. Amma in ka faɗa inda baya nan ba za a kai duka ba, gutsire wajen rigima za a kai masa, kawai iya rigima zai dinga ji. Kullum sai ya ɗauka kai maƙiyinsa ne, da haka duk kuma sanda maƙiya akan fassara ka a matsayin maƙi, so ake a gabayanka kuma. To wannan shine hikimar ta sa annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan, ya ce a je gaban su a gaya musu. To waɗannan su ne wato shawarwari. Sai na ƙarshe al-insafu wal adal, shine na 15. Ana so mutum ya zo mai insafi kuma ya zo mai adalci. Abin da zai fitar da kai daga wannan zamani, insafi da adal. Idan ko baka ɗauki insafi da adalci ba, to sai ka zama ɗan ƙungiyanci. Shi ƙungiyanci daban, ƙungiya daban. Ba a hana kai ƙungiya ba, amma an hana kai ƙungiyanci. Ko sahabbai ana cewa ansar, ana cewa muhajirun, amma da za su yi faɗa sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jahiliya za ku dawo da ita? Wancan na aiki ne. A sa maka sunan wani aiki ba laifi ba ne, kafa ƙungiya ba laifi ba ne, amma ka ɗauka cewa duk ɗan ƙungiyarka akan gaskiya yake, wanda ba cin ƙungiyarka ba kan gaskiya yake ba, to a nan rigima take. Ko duk abin da ƙungiyarka ta rubuta daidai ne, abin da wata ta ko da daidai ne ba daidai ba ne, na ƙungiyarka ko ba daidai ba ne daidai ne. Ɗan ƙungiyarka shine kaɗai mutumin kirki. Ba ka jin wa'azi sai daga ɗan ƙungiyarka ko ɗan ɗariƙarka ko ɗan ɓangarenka, to a nan rigima take. Amma ka ɗauka gaskiya za ta iya fitowa daga ƙungiyarka, kuma za ta iya fitowa daga wata ƙungiyar. Haka rashin gaskiya zai iya fitowa daga ƙungiyarka, zai iya fitowa daga wata ƙungiyar. To ka huta. Inda ka gaskiya sai ka ɗauka, ba tare da la'akari da ina ta fito ba. Amma duk ranar da aka zama ni ba na sauraron wa'azin kowa, ba na mu'amala da kowa, ba na ganin kan kowa da gashi, ban ɗauki kowa malami ba, duk abin da kowa ya faɗa ba zan ɗauka ba, in dai ba a ƙungiya ta yake ba. Sannan wanda yake ƙungiya ta in ya kuskure a guri na daidai ne, in yayi daidai ma daidai ne. To kaga wannan shi ake kira ƙungiyanci. Shi kuma wannan shi ya halakar da waɗanda suke na farko. Musulunci ko bai yarda da wannan ba, ka karɓi gaskiya daga hannun kowa ta zo. Ka karanta littafin kowa, ka ɗauki abin da kaga ya dace da gaskiya, abin da bai dace da gaskiya ba ka watsar. Ka saurari kowa, abin da ka ji na gaskiya ka ɗauka, wanda ka ji ba na gaskiya ba ka ajiye. Kalas. Riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da sahabbai suke kai, wannan shine abin da zai fitar da mu daga cikin halin da muke ciki na fitintunu waɗanda suka mamaye mu a tattalin arziki, a siyasa, a addini, a zamantakewa. In mutum ya riƙe wannan ya huta. Shine nasihar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yewa sahabbai, sahabbai kuma suka nakalto zuwa gare mu. Sannan duk abu na ƙarshe, duk abin da ka san fitina ne kakka shiga. Duk abin da kaga fitina ne kakka shiga. Ma'ana duk abin da kake ganin zai iya zama fitina to kakka shiga. Ka a tada fitina da kai, ka a tashin hankali da kai, kada a yi rigima da kai. Sannan ka fifita lahira akan duniya. Kada ka bari duniya ta fusge ka ya zama hatta sa kayi watsi da lahira. To wannan a takaici shine nasihohi akan wato hanyoyin kauce ma fitina da ko fadawa cikin tashin hankali. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, ya ba mu kariya daga fitintunu na fili da na ɓoye.
Kuma kamar yadda shugaba ya faɗa, a tsawon lokacin da muka samu mu zo ba kusan shekara ɗaya, an sami rasuwa ta mutane da dama da kuma waɗanda ba su da lafiya. Akwai gidan kudu da masallaci, akwai Baffa Malam, akwai Baffa Buba, ɗannan dattijai suna cikin waɗanda ake a karatun nan da su na tafsiri da muke kusan shekara 20. Akwai mahaifiyarsu Ibrahim Bello, ita ma Allah ya mata rasuwa, Allah ya jikanta. Akwai marasa lafiya, akwai Alhaji Doma wanda gidansa yake nan masallaci, yamma da masallaci ne ko? Gabas da masallaci, to Allah ya ba shi lafiya. Akwai dattijo ɗan Hizba, Baba Abubakar, shi ma yana fama da rashin lafiya. Eh, kullum ina ganin sa ta nan gabas, to Allah ya ba shi lafiya. Ok, ya rasu shi, to Allah ya ji kansa da rahama. Akwai Yahaya Hisba, duk rasuwa suka yi nan ko? To akwai Yahaya ɗan Hisba, akwai Kadi Sambo, ɗazu mun je mun wa liman gaisuwarsa, kullum kusan kullum suna tare da liman. To shi Allah ya masa rasuwa, mun je mun wa shi limamin, babban limamin wannan masallaci ta'aziyarsa. Akwai Baffa Sa'idu, driver ne ko? Eh, akwai Sa'idu Abala, akwai Abba Nasiru Babayo, akwai AA Haruna, shi ma mun je gidansa ɗazu mun yi masa gaisuwa duk da abin ya daɗe. Akwai AIG Adamu Abubakar, shi ma mun je gidansa ɗazu. Akwai uwar gidan Alhaji Abubakar Lamido, shi ma duk an yi musu ta'aziyya. Waɗannan waɗanda muka samu damar zuwa ɗazu duk mun zazzagaya gurare daban-daban. Akwai baba su abin nan gwamna Yusuf, gwamna yake ko? Tanko Isyaku gwamna, mun je ɗazu, shi ma akwai mahaifiyarsa da ta rasu, mun je masa gaisuwa. Akwai ɗan uwan wancan minista, shi ma akwai yayansa, barista Idris, tsohon minista, shi ma akwai yayansa kusan kuma shi ya riƙe shi ma ya rasu, shi ma ɗazu mun je masa gaisuwa. Da duk waɗanda muka samu, duk muna taya mutane addu'a waɗanda suka rasu. Dama haka rayuwar take, ana haihuwan wasu, wasu na rasuwa. To duk mun musu addu'a akan Allah subhanahu wataala ya ji kansu. To sai abin da ya rage shine wasiya da ango. Na ɗauka ma angon ba zai zo ba, amma ya daure. Ina jin amarya ba yau za ta tare ba, amma dai ga angon da a zaune. A nasiha ga ango, idan mutum ya aure to ya gode wa Allah, saboda wani hadisi da ya ce wanda ya aure ya cika rabin addininsa. Tashi mana su ganka, ga angon nan kai bayan Allah. Kai ku ce Allahu akbar. So muke matasa su dinga aure da wuri. Kai waɗancan ka to Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri. To ango, muna maka addu'a da fatan alheri, kayi amarya, Allah ya baka ikon kula da ita, ita ma Allah ya bata ikon kula da kai. Ɗazu a wajen ɗaurin aure na ba da nasihohi wanda ya kamata a ce ango ya kiyaye wa amarya, amarya ta kiyaye wa ango. Daga ci akwai wannan littafi na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani wanda ya kira shi Adabuz Zifaf. Wannan littafi kamata yayi a ce ango yana da shi, saboda ladubban tarewa. Ya kawo wasu abubuwa kusan guda 30 waɗanda ya kamata a ce an bi ƙa'idodin wajen tarewa amarya. Ba kaɗe-kaɗe, ba raye-raye, babu bige-bige, ku je kai da amarya ku kulle ɗaki, babu waya ku ta rawar. Amma da rawa ta samari da angwaye da sauransu. In ta tare amarya so ake ku yi alwala, ku yi sallah raka'a biyu kai da ita. Ku yi sallah na raka'a biyu kai da amaryarka. Kuma dama kai ne liman, ko da ta fi ka hadda. Kuma kakkaita wani alarama da aka ce wai aje a yi sallah da amarya, kawai sai ya je kama suratul baqara. Wai wai wannan da zai kwasa ya ga amarya ba ta nan. To kaga kai da aka ce a yi takfif, ai an ce a karanta falaki da nasi ne ko? Wasu sun ce qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ake karanta alarama. Kaka je ka ja doguwar doguwar sura. To wannan shine Adabuz Zifaf wanda ake so mutum ya kiyaye ladubban tarewa amarya. To bayan an yi wannan sallah raka'a biyu, qul ya ayyuhal kafirun qul huwallahu ahad ma ta isa. To sai kuma a yi ka ɗora hannu a kanta kai addu'a, ka ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi.
Ka ce, ya Allah, ina roƙonka alherin wannan amarya da alherin abin da ka halicce ta akai. Ina da maka tsare ni sharrinta da sharrin abin da ka halicce ta akai. Sannan ana son zaka tafi ɗakin amarya ka sai abubuwa masu zaƙi, masu su ‘yan kaji ne da zabi da agwagi da ɗan gasasshen kifi ne. Domin ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo masa madara a ƙoƙo. Aka shiga da ita ɗakin amarya, Annabi ya sha, ya ba amarya ta, aka ba ƙawayen amarya da wanda suka kawo ta su ma suka sha. To wannan shine abin da mutum zai yi. To sannan kuma mu'amala aure za ta shiga a ce Allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitana ma razaqatana. Sannan mutum ya tambayi matarsa ta iya yin wankan janaba, in bata iya ba ya koya mata, in shi bai iya ba ta koya masa. Da yanzu ana islamiyya, mata ma sai ka ga sun dan fi mazan karatu wani lokacin. To sai a koya wa juna. Sannan idan tana yin jinin al'ada, to babu magana saduwa ta aure, ba a saduwa ana al'ada, ba a saduwa ta dubura. Sannan za su yi wanka, an fi so su yi tare, su yi wanka tare. Shin Muhammad ya kawo wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi yawa yana yin wanka tare da matansa. Sannan kuma idan za a sake koma mu'amala aure, a yi alwala a tsakani, amma wanka ya fi. Sannan kada a kwanta bacci da janaba har sai an yi alwala ko an yi wanka, in abu ya gagara ma a yi taimama. Sannan idan mutum ya ganganta ya je wa matarsa tana jinin al'ada, sai ya yi kafara. Sannan ya halatta idan an yi yarjejeniya, kamar ana karatu. Kwanan nan wani yana karatun medicine, matan ma tana karatun medicine, sai kuma aure ya shiga tsakaninsu. To ana so ba za a haihu ba, sai aka dakatar da haihuwar, gashi an yi aure, amma da sharaɗin ba za a ba ta dama ta ciki ba har sai lokacin da ta haihu. To wannan shi ma ana iya yin wannan yarjejeniya in duk sun amince. Sannan wanda za su yi aure su kyakkyawan niyya cewa auren nan mun yi shi ne da nufin wato mu tsare kanmu daga zina. Na yi magana akan SIM card na amarya cewa duk wacce ta yi aure a canza mata sabon SIM card, a rufe tsohon. Ta yiwuwa ku bakwai kuke neman aurenta, ka kasa mutum shida. Shida nan duk suna da lambarta. Wanda daga ciki zai mata test ɗin da zai haɗa rigima a auren. An taɓa kamun wannan. Kawai wani sai ya mata test ɗin "I love you", kuma mijinta ya gani. Sai ya ce kwartanci take bayan ya aure ta. Nan ko sai daga baya aka gano wancan tsohon saurayin ne ya yi don mijin ya gani ya kashe auren. To da aka sai a canza SIM ko a yi blocking ɗin tsofaffin lambobin nan. Duk wata lamba da aka san ta tsohon saurayi ce, a yi blocking ɗinta. Eh. Sannan na hana cewa a dinga ɗaukar labarin aure ana gaya wa ƙawaye ko ana gaya wa abokai. Ba ruwanka da cewa ya Muhammad Najib, yaya amarya? Ka ce alhamdulillah. Kaka kuskura ka kaya ka ƙara akan alhamdulillah. Ba matsala, alhamdulillah. Komai yana tafiya daidai, alhamdulillah. In ka buɗe chapter ɗinka a cikin samari ba su da aure, kai kana da amarya, kullum za a zo a ce bari ya zo mu sha labari. Aka ce ai wallahi kaza kaza. In ma ka ga baka nutsu da mutum ba, ko ƙofa gidanka kaka yadda ya tsaya. Idan an je ƙofa gida ka ce ha za firaq aino bainaka. Tsaya nan kuma nan ce dalilin rabuwar mu. To a yi taka tsantsan da abokai da social media. In za ku buɗe group, ku buɗe kai da matarka kawai. Amma kaka kuskura kai adding ɗin mutum na uku. Ku bi kaɗai, kana gida kai mata, tana gida ta maka, ya fi a ce ta shiga wani group daban ta haɗu da wasu, kai ma ka shiga wani group daban ka haɗu da wasu. Ko ɗazu nan zan fito, ta bugo min waya tana kuka cewa mijinta kullum ba abin da yake sai hira da samari da 'yan mata a social media. Ta ce kuma dan fitsara har cikin ɗakin ta yake zuwa yana hira da 'yan mata a gaban idanta ana ji. Kuma ta sha buɗe wayarsa ta ga an turo masa hotunan batsa da maganganun batsa tsakaninsa da wasu matan da ba aurensu zai ba a waje. To mutum ya kiyaye waɗannan abubuwa. Sannan idan an aure akwai walima. Malam ya kawo maganar mahimmancin yin walima da kuma ɓoye sirrin abin da ke gudana tsakanin ma'aurata. Yin walima ɗin yana da mahimmanci. In mutum yana da hali, yanka rago zuwa sama. In ma ba hali, ko ‘yan kaji ne, da su waɗannan samarin yanzu ko soɓo kai musu zuwa za su zuwa su da matsala. Allah ya taimake ka, ko soɓo ka samu da meat pie ko da awara, kawai kai musu awara ma kai musu awara da soɓo kawai za su zo. Ko ai musu ɗan wake, ai walima da ɗan wake. Cika za su yi samarin nan, musamman ka haɗa shi da yaji da mai, kuma ka samu salak da albasa da tumatiri.
Da kabeji, yawa. Cika za su yi a gurin. Sannan in mutane suna iya ba da gudunmawarsu ma za a yi walima, su ma samari su ce to mun ga ka sha wahala yin kaza kaza kaza, bari mu ma mu haɗa kuɗi mu sai maka ragon da za a yi walima. Sahabbai sun yi haka, wannan ba laifi ba ne. Sannan za a gayyaci walima, a gayyaci mutane daga ɓangarori daban-daban, ka a ware masu arziki ko masu wadata ko manyan mutane kaɗai, har su waɗannan ɗin su ma ya kamata a gayyata. To sai zama an sa walima ran Litinin, kai kuma Litinin kana azumin Litinin, to ya za ka yi ran Alhamis ko Litinin ana azumi, za ka iya zuwa? Malam ya ce za ka iya zuwa walima kuma ya halatta ka karya azumin, ko a maka take away, ka je da 'yan ledar ka, ya wanda aka ce wannan shine rabon ka, kulle a leda ka sha ruwa da shi, ko kuma ka karya azumin nafila din babu laifi. Sannan ya ce ba dole ne sai ka rama azumin ranar da ka karya ɗin nan ba saboda halatta wajen walima. Sannan ya ce in ka ga wajen walima akwai saɓon Allah kakkaji. Sannan wanda ya halarci wajen walima an so ya masa addu'a ya ce barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin ko ala khairin. Wannan shine. Sannan kuma sai magana ya kawo maganan su mata da za su yi nasu ɓangaren walima ɗin da yadda su ma za su yi ba tare da sun saba shari'a ba. Sannan ya magana irin kwalliya da ake yi irin ta musulunci, ma'ana dai a kaucewa ɗabi'o'in nasara da koyarwar nasara a cikin aure in ana son ya yi albarka. Haka muna fata Muhammad Najib, wannan aure naka Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya ba ku zaman lafiya. A satin da sati 4 da ya wuce ma aka yi auren a Huzaifa a Kano, wasu daga ciki nan sun je, wasu kuma sun aika saƙon fatan alheri. To muna fata duka yaranmu da suke ta yin aure, Allah ya sa musu albarka a cikin auren, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah kuma ya sa albarka. Wanda ba su yi ba suna karatu, to Allah ya sa su ƙarasa karatun. Wasu sun gama, Allah ya sa su samu aiki. Wanda suka samu aikin kuma fa Allah ya sa su samu kuɗi. Dan wani in ya fara lissafa maka abubuwan sai ka ga to yaushe zai auren. In kai magana sai ce malam to ni yanzu karatu nake, to Allah sa a gama lafiya. In ya gama sai ce to yanzu aiki nake so mai tsoka. Don ya samu aiki mai tsoka sai ce kuma sai ya samu fili yayi gini. Ya samu fili ya gini kuma sai ce maka sai ya sai mota. Ya sai mota kuma sai ya ce kuma wannan gidan ya masa kaɗan sai ya ƙara samun wani. Sai ka rasa ba rana kenan. Rayuwar step step ake binta. Saboda haka muna fata Allah ya shiga cikin lamarinmu, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya sa albarka, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kaɗe hau. Wannan aure Allah ya sa an yi kenan, Allah ya dabaibaye shi da albarka da soyayya da ƙauna. Wanda ba su yi ba kuma Allah ya zaɓa musu tagari mazan da matan. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Fitintunu da suke damun mu na zahiri da na baɗini Allah ya yaye mana. Harkar tsaro da tattalin arziki ta taɓarɓare Allah ya gyara mana. Shugabanninmu Allah ya cika zukatansu da imani da tausayi da adalci. Allah subhanahu ka ba su mashawarta na ƙwarai. Allah kuma ka taimake mu baki ɗaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.